To nan ma Allah ce duk wanda ya ƙetare iyaka, abin da ake nufi a nan ƙetare iyakar Allah. Tamarrada wa'ata, mutum ya girman kai, ya saba ma Allah. Bayan wannan, wa athara alhayatad dunya, sannan ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Ma'ana akan duniya ya yadda ko me zai same shi ya same shi. Wannan ana ma misali sai ga kamar ɗan siyasa mai yanzu. Irin ɗan siyasa baya. Akan siyasa ɗan adam ya yadda ya keta dokar Allah. Allah ya ce inna dima'akum wa amwa, manzo Allah ya faɗa ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Da zan mana tambaya in ce da musuluncin da ya haɗa mu da siyasar da ta haɗa mu, wanne fi? To wannan a baki ne, amma lisanul hal ya ƙaryata. Domin in gaskiya ne, za ka ringa hukunta siyasa ne da musulunci, ba za ka ringa hukunta musulunci ba ne da siyasa. Manzo Allah ya faɗa ya ce da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Amma yanzu ba wani ɗan siyasa da ya fi ƙarfin a zo a zubar da mutuncinsa, a yi ma sharri, a ma ƙage. Ba ɗan siyasa da ya fi, ba wanda ya fi wannan. Kai, 'yan siyasa har sun fara shigowa cikin al'umma, su shiga cikin malamai, su shiga cikin manyan gari. Kana taɓa abin da kuna raba siyasa da mutum, zai ciccima mutunci wulaƙanta. Ya ciccima mutunci wulaƙanta ka. Wannan ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Wanda wannan kaga ba daidai ba ne. In ma mutum ya yi laifin, abin da manzala sallama ya ce man satara muslimin satara Allahu fi dunya wal akhirah. Wannan yana nufin ko dai sutura, in ka ba mutum sutura a duniya ya rufe al'aurarsa, za a baka sutura a duniya, za a baka a lahira. Kuma yana nufin cewa in ka ga mutum da wani aibi na laifi, in ma yayi, sai ka rufa mai asiri, to kai ma Allah zai rufe asirin zunubanka a gidan duniya da lahira. Amma mutane ba ruwansu da wannan. In ka raba siyasa da mutum, zai iya ma sharri, ma ƙazafi. Wannan ko da kai malamin addini ne, ko da kai malamin addini ne, ko ka haddace Alƙur'ani, ka san hadisan manzo Allah sallama, za a ci ma mutunci. Shi yasa duk mutane masu mutunci suke jin tsoron su shiga siyasa. Me yasa suke tsoron siyasa? Za a iya cin mutuncinsu. Su ko mutanen banza sun gano in dai ka shigo siyasa mai mutunci ne kai, to sai sun ci mutuncinka, sun zubar da mutuncinka dan kar ka samu gindin zama. Dan kar ka samu gindin zama. Da haka za su zubar ma da mutunci, za su ci mutuncinka. Ko ba tare da sun damu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da Al-Mustadrak na Hakim an-Naisaburi, hadisi ne da Albani ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce man akala bi ardi rajulin muslimin uklatan ko aklatan at'amahu Allah mithlaha min jahannam. Duk mutumin da ta hanyar mutuncin wani ya samu abincin da zai ci na lokaci ɗaya ko kuma loma ɗaya, ko dai aklatan ko uklatan, to in dai ka ci abinci da mutuncin wani, ma'ana ka zazzagi wani aka baka kuɗi, to duk in ka ci abinci da wannan kuɗin, to gwargwadon abincin da ka ci da wannan kuɗin sai Allah ya ciyar da kai irin wannan abincin amma na wutar jahannam. In riga ka siya da wannan, gwargwadon rigar da ka sa, sai Allah ya yi ma rigar wutar jahannama gwargwadon irin wannan rigar da ka sa. Amma mu damu sai mu ci mutuncin kowa, mu zagi kowa akan siyasa kawai. Kuma 'yan siyasar da suke sami wannan barayi ne ba, amma sai mu zo mu ci mutuncin kawai. Wanda wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sannan kuma wani problem ɗin da yawa mutanen da suke da mutunci da addini, in suka shiga siyasa suka samu dama, ba waɗanda suke zubarwa a ƙasa sai ɗan uwansu masu addini masu mutunci, sai su je su raɓe da wannan 'yan siyasa. Shi kuma ɗan siyasa bai da tarbiyyar rufin asiri, duk abin da kuka yi da shi, ranar da za ta zo akwai yau mutum sarai, sai ya tona ma asiri. Amma in mai addini ne sai ya ƙyale ka.
To kaga duk wani mai addini ya samu dama ya nemi ƴan uwansa masu addini, dan su ne za su rufa mai asiri, su ne za su mai nasiha cewa kaza da kaza bai dace. Amma ƴan siyasa ba abokan tafiya ba ne. Duk abin da kai da su kana ganin cewa amana ce, wata ran za su ci ma mutunci, saboda su ba haramun a cikin tafiyarsu. Haramun ne zagin musulmi, haramun ne zubar da jininsa, haramun ne zubar da mutuncinsa. Manzala sai salma ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, amma a siyasa sai a zazzage ka. Kai ka ɗauka cewa babu ranar alkiyama. Wallahi duk wanda kaske kaza ga an yi recording, kuma Allah ba zai yafe ba. Kuma hadisin Abu Hurairah yayi magana ta hanyar da za a biya mutane shine za a biya su da ladanka. In ladanka ya kare kuma za a biya su da ɗebo zunubin su a ɗora ma. Da ƙarshe sai ka wayi gari kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, sai ka wayi gari baka da komai sai zunubi, sai a saka wutar jahannam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma mutane akan siyasa za su yi. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ce fa amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya, duk wanda ya ƙetare iyaka ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira, kaddamaha ala amri dinihi wa ukhrahu, mutum ya gabatar ya zaɓi duniya akan al'amarin addininsa da lahirarsa, to fa innal jahima hiya al-ma'wa, lalle wutar jahima ita ce makomarsa. Fa inna masirahu ila al-jahim, makomarsa yana cikin wutar jahima. Wa inna mat'amuhu min az-zaqqumi wa mashrabuhu min al-hamim, wato abincinsa wata bishiya ce ta kaya a ranar alkiyama, sannan abin da zai rinka sha ruwan zafi ne, ya ci kaya ya sha ruwan zafi. Bayan kaya ta faffasa mai makogwaro kuma sai a tafasasshen ruwan lahira sai a zuba mai a cikinsa. Shi ne abin da ake faɗa, khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim zuk innaka antal azizul karim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, amma duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa, malamai suka ce abin da ake nufi ai khafa al-qiyama bayna yaday Allah azza wa jalla, duk wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, wa naha an-nafsa 'anil hawa, sannan ya hana ransa zuciyarsa, ya hana ransa bin son zuciyarsa. Ma'ana duk abin da zai ga son zuciyarsa ga ɗa'ar Allah sai bi ɗa'ar Allah. Wa naha nafsahu an hawaha, ya hana ransa bin son zuciyarsa, wa raddaha ila ta'ati maulaha, sai mai da wannan zuwa ga da'a ga ubangijinsa. To wannan fa innal jannata hiya al ma'wa, wato aljanna ita ce makomarsa. Anan zai za a tattara shi a aje shi a gidan aljanna, saboda me? Ya saba wa son zuciyarsa, ya kuma me? Ya saba son zuciyarsa, ya bi abin da Allah yake so. To da haka ita za mu gane abu kaza son zuciya ne? Sai mu kalli nassoshi na shari'a. Yanzu shari'a ta ce mana da jininmu da dukiyarmu da mutuncinmu haramun ne a gare mu. Ba haka shari'a ta ce ba? Ita kuma siyasa sai ta ce ka taɓa jinin wanda ga dama, dan ran zaɓe ana yin sa har kisa ana yi. Ka lalata dukiyar wanda ga dama, ka zubar da mutuncin wanda ga dama. To wannan son zuciya ne na siyasa. Wannan kuma shine abin da Allah yake so. In ka ajiye na siyasa ka bi na Allah, to kana daga cikin wanda Allah madaukin sarki cewa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ta'ala ya samu saba son zuciya. Sai Allah ta'ala ya ce
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Na'am, daga nan Allah madauki sarki cewa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayarka game da ranar alkiyama, yaushe ne matabbatarta ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe za a yi, yaushe ne alkiyama za ta tsaya? Sai Allah ce fima anta min dhikraha, ya ma'aikin Allah me ya gama ka da ambatanta? Ma'ana ba wanda ya san wannan ranar sai wa Allah, to kai me ya gama ka da ambatanta? Ila rabbika muntahaha, ƙarshen sanin ranar alkiyama, iyakar sanin ranar alkiyama, to ila rabbika yana wurin Allah Ubangiji subhanahu wataala. Mana kai tunda ba mu sanar da kai ba, ba abin da ya gama ka da ambata cewa ga ranar da alkiyama za ta tashi, domin ba haƙƙin ka ba ne, haƙƙin Allah ne. Domin sanin ranar da za ta tashi ma yana gurin Allah.
Laysa ilmuha ilayka wala ila ahadin min al-khalqi. Sanin ranar da kamar ranar da za a tashi alkiyama ba naka ba ne, ba kuma na wani ne daga cikin halittu ba. Bal maradduha wa marji'uha ila Allah. Kada dai abin sani, wato wannan yana gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gane ha? Yana gurin Allah. Sai sa ta ya ce qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa bagta wa yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. To kaga suna tambaya kamar kai ka sani. Qul innama ilmuha inda Allah walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Sama da kasai ba za su ranar tashin alkiyama ba za ta zo muku ba sai kwatsam, kuma sanin wannan rana Allah ne kawai ya sani. Ya daga cikin gaibun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani. Allah ya ce suna tambaya kamar kana da cikakken sani a kanta. Qul innama ilmuha inda Allah. Ka gaya musu kadai inda za a samu ilimi na sanin ranar da za a tashi alkiyama yana gurin Allah shi kadai. Shi kadai, amma walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To shine yasalunaka an sa'ati ayyana musaha fi ma anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Shi sa inganta hadisin Muslim, hadisu Jibril da ya tambaye shi akhbirni anil islam, bayan ya gaya masa akhbirni anil iman, bayan ya gaya masa akhbirni anil ihsan, bayan ya gaya masa, sai ya tambaye shi kuma akhbirni anis sa'a. Zala sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya bai kai mai yin tambaya sani ba. Mal mas'ulu anha, wanda ake tafiya game da ita bai zama bi a'lama min as-sa'il yafi wanda ya tambaya sani ba. Kaga shi ma bai sani. Haka ya gaya masa. Saboda manzo Allah bai sani ba. Shi sa kullum in kace ba za ka tsaya akan nassoshi da yadda magabata suka fassara su ba, sai ka je kai shi. Sai yan bidiya gani suka zo suka ce annabi ya san gaibu, wai dan sun na ƙauna ne ga annabi. Shi kuma ƙaunar annabi shine ka tsaya a iya abin da ya koya. Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'ath. Ya ma Allah ga musu duk cikin sama da ƙasa ba wanda ya san a gaibu sai Allah. Kuma so ne na ce innamal ghaibu lillah, kadai sanin gaibu yana wajen Allah. Annabi da kansa Allah ya ce faɗa wa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna. Kaga bai san gaibu ba. Shi yasa waɗansu su mata suna tafiya suna waƙa suna cewa atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum, a cikin ce fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadin. Manzo Allah ce na faɗa, ce wannan Allah ke. Allah ne san abin da zai faru gobe, ni ban sani ba. Saboda me? Manzon Allah bai san gaibu. Muna gane ha? Za su ce ma ai ya ce alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibi, baya tsinka da gaibin sa wanda kowa sai wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa, sai wanda ya yarda shi daga cikin manzanninsa. Ko Allah ya fi yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ne. Amma dai sai dai ka gane kai ma bar amma wala. Kowa san Allah da manzo Allah, shi Allah a sifarsa shi kadai ne. In ka ce Allah al-alim, to sai ka yarda duk duniya ba wanda Allah ya kai sani, ba wanda ya kai Allah sani. In ka ce ga wani ya kai Allah sani, to ka yi shirka. In ka ce duk abin da Allah ya sani to annabi ya sani, wannan shirka ce. Domin nasoshi ma ba su faɗa ka ba. Da ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Manzo Allah yana neman ƙarin ilimi gurin wa yake zuwa? Gurin Allah. Wa qur rabbi zidni ilma. Kaga Allah shi a cikin siffarsa shi kadai gaibin da annabi bai sani ba. Ko duk taurin haka dai baka suka ce ai da Allah da annabi ilimin su ɗaya ba ne, kana faɗo haka kai shirka. Kai shirka. Amma sai zo su ringa wani rudu, kai ka ɗauka da gaske annabi suke so, kuma wallahi tallahi ba sa san shi. Saboda in kana son su dole ne ka mai da'a. Amma su yanzu sai suna son annabi, duk abin da annabi ya sai sun lalata shi, kuma saboda tsabagen rainin wayo, saboda kawai ba ma su da fahimta, ba su da hankali, wai sai su kalli wanda yake cewa kullum a zo a yi abin da annabi yake so shine maƙiyin annabi. Kaga wannan ai ba wai dan Allah suke faɗa ba, suna faɗa ne dan su baka haushi. Mu kuma duk wanda kaga mun kalla mun ce mushriki, wallahi mushriki. Duk wanda muka ce mai dan bid'a, wallahi dan bid'a ne. In yana musu ya zo mu ga mai dalilin da yasa ya zama mushriki ko ya zama dan bid'a. Amma mun san kai da dalili dai na aya da hadisi ba kai saka tabbatar mun makiya annabi ba ne, dan mun fi ka san annabi, mun fi ka yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Kai manzon Allah ya koyar da abu, shehin ka ya kawo abu, kace na shehin ka ya fi na annabi.
Matsayin da kake bawa shehinka baka bawa annabi. Mu kuma ko iyayenmu ne za su taɓa annabi, to daga nan za su gane kalan. Ba wanda ya sai taɓa annabi mu ƙyale shi. Babu. Amma sai ga mutane sun zo suna ƙarya saboda ba dan Allah suke yin al'amuransu. Sai sharri su kage. Shi yasa dan sun ce ma makiyan annabi, ka ringa ji a kwakwalwarka suna ce ma masoyin annabi. Domin ƙarshen makiyin annabi su ne, kuma in sun yarda su ɗaya ne a zuwa ajiye magana duk wani shehi da duk wani malami, a tsaya akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da addinin su ya ruje, saboda duka addinin su mafarki ne. Mafarki ne mana. Wani ya gani ga wani. Akwai wani mutumi na daga shi ma wai ya yi mafarki da Ibrahim ya ce ba wani wai taki buhu 5, kuma ya je ya bashi. Mutumi na ne. Muna ga to da haka ake yin addinin, ai mafarki ai mu kuma a'a, sai dai Allah ya ce qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitawi. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai suka ce. Shi sa duk wanda ya zo da abin da ya saba Qur'ani da hadisi sai mun ragargaje shi, sai mun ce ba daidai ba ne, ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha innama anta munziru man yakhshaha. Kadai abin sani ya makin Allah, kai din mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron ranar tashin alkiyama, ka gargade shi, ka nuna masa hanyar da zai tsere ya ma'aikin Allah. Ai innama ba'astuka litundira an-nasa wa tuhadhdhirahum min ba'sillahi wa adabi. Ai na aiko ka ne dan ka zama mai gargaɗi, kana tsoratar da mutane daga kamun Allah da azabarsa. Faman khashiya Allah wa khafa maqamahu wa wa'ida, duk wanda ya tsoron Allah, ya tsoron tsayuwa a gaban Allah da narko na azabar Allah, yayi abin da ya kamata, ittabaka, za ka ga ya bi ka. Fa aflaha, zai rabauta, wa anjaha, zai yi nasara. Wal khaybatu wal khasara, amma da tabewa da asara, jin kunya da asara, alaman kaddabaka wa khalafaka, yana tabbata ne ga wanda ya karyata kai sa'a maka ya ma'aikin Allah. Ka annahum yawma yarawnaha, kai ka ce ranar da suka ga wannan ranar tashin alkiyama, lam yalbathu, bisu zauna a duniyan nan ba, illa ashiyatan aw duhaha, sai iya lokacin yammaci ko lokacin wato hantsi. Ko kuma a'a, ka annahum yawma yarawnaha, kai ka ce ranar da za su ga wannan ranar tashin alkiyama, lam yalbasu, ka ɗauka ba zauna a cikin kaburburan su ba, illa ashiyatan aw duhaha. Idan qamu min quburihim, in sun tashi da kabarin su, ila al-mahshari, zuwa ranar taron, wajen taron alkiyama, yaktasiruna muddatal hayatid dunya, sai kaga suna kankantar da rayuwar duniya, suna ganin ai wata takaitacciyar rayuwa maka, hatta ka annaha indahum, za ta zama a wajen su, kana ta kasance ashiyatan, yammaci ne, min yawmin aw duhan, ko kuma mareci min yawmin. In an ce ashiya ana nufin bayna dhuhri ila al-maghrib, za su ga da suka yi a duniya bai wuce daga tsakanin azhar ma zuwa maghrib, ko kuma a'a, daga lokacin da rana ta fito zuwa lokacin da ta ambar tsakiya, suna ganin iya dan wannan lokacin suka zauna a duniya bayan dadewar da suka yi. Saboda mai abin da ke gaban su da suke gani na ranar tashin alkiyama. To me mafita? Mafita wallahi shine komawa ga Allah. Babu da wani abu da za mu yi in ba komawa ga Allah. Mu koma ga Allah. Wannan alkiyama sai ta zo. Wannan alkiyama sai ta zo. Duk abin da ka san kana yi ba daidai ba, ka tuba. Wallahi mutuwar nan za ta zo ma baka shirya ba. Satin da ya gabata na ba da labarin injiniya Baba Yusuf, Allah ya ji kansa da rahama. Injiniya Baba Yusuf, duk inda ya gan shi akan harkar addini za a gan shi. Ya fito ya je masallacin da suke gyarawa ko ginawa, ya je gani. Daga nan ya wuce gonarsa. Lokacin sallah yayi, suka yi alwala, aka bar sallah, ya faɗi mutu. Bai taɓa tunanin ranar zai mutu. Duk cikin mu nan ba wanda yake tunanin yau zai mutu, kuma kila za a iya samun marigayi. Abin da sauƙi a wajen Allah. Mutane ne an kwanta da su an tashi babu su. Mutane nawa ne sun yi tafiya ba su dawo ba. Mutuwa, walam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Za ka yi ƙoƙari kai abin da ya kamata. Allah karimi ne. In dai kana da imani da aiki na gari, Allah ba zai saka mutum. Mu gyara ayyukanmu. Inda cuta muke rayuwa, wai tunda kake cutar yaushe kai kuɗi? Inda haramun kake rayuwa, tunda kake cin haramun din, na kuɗin da ka tara? Kuma wa ya gaya ma cewa duk nan gurin sai mun zama kuɗin mu iri ɗaya? Za mu iya zama abokai, za mu iya zama ƴan uwa, amma wani kuɗinsa biliyan 100, wani miliyan 10, wani biliyan 1, wani bai da ko sisi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Shi sa a ƙarshen wannan ayar, bayan Allah ya ce Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Yace wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmar Ubangijinka ya fi alkhairi sama da duk wani abu mutum ke tara. Mu zama mutane da gari. Ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Mu yi ƙasar mu addu'a, Allah ya bata zaman lafiya da sauƙin al'amari. Duk wani azzalimi macuci da yana sane ke jefa mutane a cikin wannan halin, muna roƙon Allah ya mana maganin sa da abin da ya ga dama. Duk wani mutumin kirki da ake hana shi dama, to muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ba wannan bawan Allah dama. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Amma abu akwai damuwa. Dan Allah mu ringa tashi cikin dare muna roƙon duniya, muna roƙon lahira. Kaga mutum ya kama bacci tun ta 10 har asuba, wannan wani irin lalaci ne. Dan Allah na irin lalaci. Ka je kai ta bacci tun 10 har asuba, lokacin da Allah ke saukowa yana nemi wa zai nemi gafara amma su, wa zai nemi rahama, wa zai nemi abu in bashi, ko kunya baka ji kana bacci. Da Allah mu gyara. Wallahi tashin cikin daren nan bai da wani wahala. Kuma ta inda za a gane ba wahala, da yanzu za a ce ma duk ƙarfe 3 dare a ce kana ƙofar Wambai, duk ƙarfe 10 dare, an ƙarfe 3 dare in ce maka a masallacin Usman bin Affan, Abdurrahman ibn Auf, wannan masallacin za a koma gida da 100,000. Wallahi duk ƙofar bai ba da bacci, sai dai masu kuɗi. Kowa sai dai ga ana zirga kamar da azumi, za ga ana zirga ana towa, kowa ya karɓi ɗari sai koma. Kai da Allah yake cewa wa zai roƙa bashi, wa zai nemi gafara mai gafara, kuma ka je kana bacci. Dan Allah mu gyara ƙasar mu, mu dinga mata addu'a. Duk wani azzalimi mai mummunar addu'a, wannan ya halatta, ba wani laifi a ciki. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.